Rahmanir Rahim, Dinyar Makaho, kashi na 13. Magajiya ta kalli Kilishi tare da cewa, "Allah ya taimake ki, Allah Ubangiji ya baki nasara. Wallahi tallahi da idanuwa na na gansu Afra ta raka ta ɓangaren Yarima, da suka isa sai Afra ɗin ta dawo ta baro wannan 'yar Indiyan a can, ita kuma sai ta dawo." Kilishi ta kalli Magajiya sannan ta ce, "Bana son in ringa kama ki da ƙarya, kin san da haka ko?" Shiru Magajiya ta yi tana son tuno wani abu ga mugunta, sannan ta ce, "Allah ya taimake ki, gudun kada ma a ƙaryata ni shi yasa na ɗauko miki su a hoto dan ki gani da kanki, kuma saboda na san za a iya ƙaryata ni shi yasa ma na ɗauko miki." Ta faɗa hakan tana miƙo wa Kilishi. Kilishi ta galla mata harara tare da cewa, "Wai ke Magajiya wace irin mahaukaciya ce ke? Ban gaya miki ba na son wannan ƙazamin naki yana yadda yana taɓa ni ba? Hannunki ɗaya yake ne da nawa? To ki mai da hankalinki tun kafin ranki yayi mummunan ɓaci a wajena." Ta faɗi hakan tana saka wani ɗan mayafi tana amsar wayar, dan a ganin ta ɗaukar wayar Magajiya a hannunta tamkar wata tawaya ce. Dan haka take amsar wayar kai tsaye sai da ta saka wani abu. So sai abin ya bawa Magajiya mamaki, sannan kuma yayi mugun bata haushi, ji take tamkar ta tashi ta shaƙe Kilishi ta mutu kowa ma ya huta ko a rage mugun iri. Dan barin Kilishi a cikin al'umma tamkar barin maciji ne. Kuma abin da Kilishi bata sani ba shine da talaka da mai mulki duk Allah ne ya yi su. A hankali Kilishi take kallon hoton yarinyar, ta yi wa Magajiya wani irin mugun kallo saboda Magajiya ta amshi wayarta. Saboda idan sarautar Kilishi ta motsa ba ta magana sai dai kallo da ido, kuma ta fi yi wa talakawa haka saboda kada ta yi magana da su. Magajiya na amsar wayar ta tashi za ta fita. Wata yariyar tsawa Kilishi ta yi mata sannan ta ce, "Na ce ki tashi ne da za ki tashi ki tafi saboda ke baki da hankali ko? Dawo ki zauna saboda akwai abin da nake son saka ki. Aikin ki bai ƙare ba tun da rahoton daga wajen ki ya fito." Magajiya ta yi shiru kamar za ta yi fitsari, dan gani take yi kamar Kilishi za ta tona mata asiri ne. Shi yasa ta taho a hankali ta zauna kamar wacce ƙwai ya fashewa a ciki. Cikin kissa irin ta Kilishi ta juyo ga Magajiya tare da cewa, "Magajiya, tashi ki zauna da kyau yadda muka saba. Raina ne ya dan ɓaci, amma so nake yi yanzu ki tashi ki nutsu dan na musan ta yadda za mu biyo wa al'amarin." Sai a lokacin Magajiya ta samu nutsuwar zuciya da ta saki jikinta ta gyara zamanta sosai, sannan ta ce, "Allah ya taimake ki. Yanzu me kike gani za a yi?" Dan tunani Kilishi ta yi sannan ta ce, sannan ta yi wata 'yar siririyar dariya ta ce, "Magajiya, na tabbatar da cewa ni muguwa ce sosai, kuma ban taɓa barin abin da za a yi tunani ba. Ni ce ke aikata duk wata manaƙisa ta gidan nan." Magajiya ta tashi. "Magajiya, tashi ki tafi, zan neme ki idan na gama komai." Tana faɗar hakan ta wuce. Magajiya ta fita abinta, bayanta da ke tsaye a bakin ƙofa suka biyo bayanta suna take mata baya tana takawa ɗaiɗai. Magajiya ta bi ta da ido kawai tana tunanin ta inda za ta je ta. Ta fi son ta san sirrikan Kilishi kamar yadda suke ƙulla sharri tare da ita, to ta fi son ta san komai na Kilishin ma. A ɓangaren Nuru kuwa, tun dare nake kiran wayar Ahmad amma an ki ɗagawa. Umma na kallon duk abin da nake yi, ita ma ganin ina cikin damuwa sai ta kasa yin barcin ita ma. Sai ta matso kusa da ni tare da cewa, "Nur, lafiya kuwa? Me yasa kike, me yake faruwa da Ahmad? In na ga kina ta kiran wayar shi." Kuka na fashe da shi sannan nace, "Allah Umma, Ahmad ba lafiya yake ba. Tun fa jiya nake kiran shi amma ya ki ɗagawa, daga baya ma kashe wayar da ji an yi. Ni dai Umma duk abin da ake ciki ba na lafiya ba ne ba na san." Na faɗa hakan ina kuka, hawaye na kwaranya kwarmin idanuwana. Lanta ce ta shigo tare da mahaifinta suka zauna. Lanta ke kallo na tace, "Ikon Allah. Emily, lafiyar ki kuwa? Tun ɗazu nake jiyo kukan ki." Goge hawaye na na yi, duk kunya ta ishe ni, sai na tashi na shiga ƙuryar ɗakin Umma. Na zauna a bakin gado wanda muka siye shi yau, gado ne mai ɗan faɗi kuma yana da kyau daidai gwargwado. Na yi tagumi, hawaye na fitowa daga idanuwa na. Lanta ta kalle ni bayan na tashi sannan ta ce wa Umma, "Ni dai na san koma menene ba zai wuce yadda Nur ta ga kuna mu'amalantar junanku ba. Babu ɗan da zai so a ringa samun matsala da mahaifiyarsa da mahaifinsa, da haka ku gyara tsakaninku, sannan kuma ki nemi yafiyar ka nemi yafiyar matarka na ɓata mata ɗin da kai, dan Allah baya barin haƙƙin wani akan wani." Mahaifina ya kalli mahaifiyarsa sannan ya ce, "Zan yi duk yadda kike so Lanta, ni ma ina matuƙar jin kunyar Fatima a bisa abubuwan da na yi mata a baya." A hankali ya matso har inda Umma take yana ba ta haƙuri sosai. Fatima ke burge su da yanayi na haƙuri da kuma jin ƙai irin nata. Sai ya ji yana son Fatimarsa. Sai ya ji son Fatimar tasa ya dawo masa sabo fil. Ita dai Lanta da ta ga ta gyara komai sai ta yi musu gyaran murya sannan ta ce, "Yauwa, mu dawo maganar bikin wannan yarinyar, watan gobe ne ko? Kuma kun gama komai yanzu aiko." Shiru dukkaninsu suka yi dan babu abin da aka tanadar. A lokacin da suka zauna suka tsatsara yadda ya kamata a ce abubuwan da za a siya na bikin Nur. Lantana ta ji daɗi sosai sannan ta fita ta ce wa Umma na ta turo mata Emily. Tana fita kuwa ta miƙe don ta kira ni. Ismail ya bi matarsa da kallo tamkar zai kamo ta saboda yadda ta ƙara wani irin kyau kamar ba ita ce ta yi jinya ba.
Umma ta cire tagumin sannan ta ce, haba mama na, me yasa kike son dora wa kanki damuwa ne? Insha Allahu Ahmad zai kira ki. Mai yiwuwa ma aiki ne yayi masa yawa shi yasa, amma ki daina damuwa, insha Allahu zai kira ki, kin ji ko? Yanzu ki tashi ki je, Lanta na kiran ki. A hankali na tashi, jikina babu ƙwari, har na kusa fita sannan na juyo na ce, Umma, kin tabbatar zai kira ni? Na faɗi hakan wata ƙwalla na fito mini a kwarmin idanuwa na. Ɗaga mini kai tai tana ɗan murmushi alamar i zai kira ni. Wani irin murmushi na sannan na saki labulen na fita. Ɗakin Lanta da je ni wanda aka gyara mata shi tsaf, sai tashin ƙamshin turaren wuta yake irin nasu na auzunawa mai ƙamshin daɗi. Cikin shagwaba na faɗa jikinta ina cewa, kai gaskiya Lanta kin iya gyara ɗaki. Dan murmushi ta yi sannan ta ce, ke ma haka nake son ki ringa gyara naki ɗakin mijin. Kin ji ko? A hankali na tashi don tunowa da Ahmad da na yi sannan na ce, Lanta, wai me yasa idan aka kusa biki ango yake kin sauraron matar da zai aura? Murmushi Lanta ta yi sannan ta ce, haba Emila, amsar dai ma ai a bayyane take. Abin da yasa kika ga angwaye na yin hakan ba komai ba ne ba sai dan abubuwa suna yi musu yawa a yayin yin auren. Zaki ga gida ma sai dare yake dawowa, to a wannan lokacin uzuri ya kamata ki yi masa, kin ji ko? Sosai na gamsu da hakan, dan hakan na ce mata, to Lanta ki tashi mu je wajen Hadiza, yau tun safe nake son zuwa, Umma ta hana ni, wai tare za mu je. Lanta ta ce, ai ni dai a shirye nake, ita dai maman nan taki zaki faɗa wa dan ta fito mu tafi. Hakan na tashi zan shiga ɗakin sai kuma na dawo dan a ɗazun ɗakin na bar mahaifina a ɗakin, kuma ba tarbiyya ba ne ba yanzu in je in faɗa ɗakin. Inna Hafsatu ce ta ce, Lanta, wa yake sanin inda Saude ke zuwa? Ni fara bona da ita tun jiya da asuba, na ɗauka ma ko zazzaɓin ta ne ya tashi, ashe ba ta gidan ma baki ɗaya. Inna Hafsatu ta faɗi hakan tana sanya mayafinta abinta. Har muka taho Lanta na mita akan rashin hankalin Inna Saude da kuma rashin daraja mijinta. Dan da tana daraja mijinta kuma tana tsoron sa, to da babu inda za ta je sai da sanin sa. A nan nake janyo hankalin 'yan uwa mata da mu kula da wannan ɗabi'ar. Kai tsaye asibitin muka nufa, Lanta ta fito da kuɗi a cikin aljihunta. Ta tsaya a wajen mai sai da kayan marmari ta siyo da yawa, kusan duka kayan marmarin har da tufa da apple. Na ɗan yi murmushi kawai dan ni har mamaki nake yadda Lanta ke batar da kuɗi. Ko da yake ‘'ya'yanta duk masu zuciya ne sosai. Muna shiga muka haɗu da Dr. Zakir, ya yi kyau sosai cikin kayansa na likitoci, kyawunsa ya fito fes. Dr. Zakir shi ba fari ba ne ba kuma ba baki ba, amma kyakkyawa ne sosai, babu laifi, gashi da iya mu'amala da mutane, ga fara'a. Dan murmushi yayi sannan ya nufo inda muke, ya kafa mini idanuwa kamar wani maye, sai kallo na yake yi. Kunya ta ishe ni, gashi Lanta da Inna Hafsatu na wajen. Haka dai ya ƙaraso wajen suka gaisa da shi sannan ya kalle ni ya ce, a'a Nur me kuka, Nur me kuka, yau babu kukan dai ko? Kunya ce ta kama ni na kasa magana, yayi gaba muna bin sa a baya har zuwa ɗakin da aka kwantar da Hadiza din. Wani mugun tsoro da firgici na ji lokacin da na ga abin da na gani a ɗakin. Bayan yau ina kiran sunan Allah, bakina yana karkarwa. AA Rashid kuwa wani hamshakin gida na hango wanda ya ƙeri ya kuma tsari gida ne wanda kallo ɗaya idan ka yi masa zaka san an kashe muguwar dukiya a wajen yinsa. Wani ƙaton falo na hango wanda ya gaji da haɗuwa sosai. Ga AA Rashid zan iya ce muku ya fi kama da Larabawa da Indiyawa. Ga kyakkyawan sajensa wanda ya kwanta lif a fuskarsa. Dogon gemunsa na hango wanda ya sha gyara sosai da sosai, fitinannin idanuwan nasa ya buɗe ya rufe, sannan tsabar fitina na cinsa wanda suke cike da salon mugunta da kuma izza. Wata katuwar taba ce a hannunsa murtikekiya, ga baƙin gilas a idanuwan nasa wanda ya yi masa wani irin mugun kyau na nuna wa sa'a. Tuni na shiga wani irin yanayi. Wata inkiya ya yi wa ɗaya daga cikin mutanen, sai ga mutumin ya miƙo masa wani abu kamar akwati, ya buɗe shi da madannai a hankali, sai ga wannan akwatin ya buɗe. A ɓangare na kuwa Baba Sadi na gani a tsaye shi da Inna Lami. Hadiza kuwa tuni tana ta shan baccinta, da alama ma allurar bacci ne aka yi mata. Silanta tuni sun shiga cikin ɗakin, ni kuwa ina waje ina zara idanuwa sosai ganin mara lafiya irin Baba Sadi, kuma tsabar rashin kunya da rashin sanin ta ida har ya iya zuwa duba Hadiza. Kasa karasawa ɗakin ne dan da akwai yadda zan yi da 'yan sanda zan kira su kama su, saboda yana ɗaya daga cikin marasa imani, kuma ko kafara ba zan yi ba, shine yi wa Hadiza fyaɗe. Samun wani ɗan des na yi na zauna na rungume ƙirji na kamar wacce ke jin sanyi. Tunanin rayuwa kawai nake yi, tabbas rayuwa tana juyawa ne salo-salo. Idan ban da haka ya za a yi da rashin kunya ka yi min fyaɗe sannan har ka zo duba ni? Ina zaune suka fito, na bishi da wata muguwar harara har sun fita baki ɗaya daga wajen. Wata zuciyar ta ce mini, haba Nur, yanzu saboda Allah ai sai yanzu saboda Allah sai ki saka wa wannan mugun mutumin idanuwa ya fice ba tare da kin dakatar da shi ba. An je an tsare An je kuma an tsare Malam Ali, bai ji ba kuma bai gani ba. Da sauri na tashi na bi bayan su. Har ya buɗe murfin motarsa zai shiga, Inna Lami na tsaye, ita ma za ta shiga, na riƙe hannun motar. A fusace ya juyo da masifa, sai ya gani a tsaye jikin murfin motar, hannuwa na duka biyun a jikin hannun motar. Ina zara idanuwa tamkar wata aljana. Wani mugun yawu ya haɗiya, sannan ya bi ni da kallon sha'awa, sannan ya ce, "'Yan mata, lafiya kuwa? Ko kina neman taimako ne?" Babu komai, ga waya ta, sanya min lambar ki. Amsar wayan nai na roɗa ta da ƙasa, na saka takalmina mai tudu na murje ta sosai. Da mugun mamaki suke kallo na su duka. Sai ga duk sun fito daga cikin motar, da kuma wasu sun cika suna wani irin kallo. Su mun wani kaskantaccen kallo wasu masu kuɗi. A zafafa ya fito wai zai wanka mini mari, ai da sauri na riƙe burtikeken hannun nasa, wanda ban ma san lokacin da har na iya riƙe hannun nashi ba. Girgiza masa kai ne cikin zafin nama wanda ban ma san ina da shi ba na fara magana. Haba Sadi, har kai kana da hannun da zaka dake ni? To bari ka ji. Ni na fi ƙarfin duka wani sharrin ka, saboda ni bani da bakin uwa ballantana kuma na uba. Don haka kayi a sannu, dan idan ka ce zaka ci min mutunci kamar yadda ka yi wa Hadiza, to tabbas zaka gane shayi ruwa ne. Wani irin mugun gumi ne ya zubo masa. Ya saka hannunsa yana gogewa, ba ma shi kaɗai ba har ta ita kanta Inna Lamun. Ta wurga mini wani irin banzan kallo, sannan ta ce, "To yar talakawa, wato ke yar sharri ko? Me kike nufi da wannan maganar? Kina nufin ɗana ne yayi wa ƙawarki fyaɗe? Lalle kuwa idan har kika ce zargin ki akan shi zai tsaya, to kuwa kin yi babban kuskure a rayuwarki." Wani banzan kallo ni ma na watsa mata, sannan na ce, "Allah sarki, sannu masu kuɗi. Ke wai har kina da bakin magana? Ni da nake yar talakawa ai bana aikin dabbobi ko? Kuma ku da kuke da kuɗin fa, uban me kuka aikata da shi? Taimakawa kuke yi ko kuwa menene? Sai fa zalunci." Wani irin ihu na saka tare da cewa, "Wayyo Allah na, zai cuce ni kamar yadda ya cuci ƙawata," ganin yayo kaina. Dan Allah mutane ku kawo mana ɗauki, na ƙara faɗa cikin ƙara. Daidai lokacin Dr. Zakir ya fito, dama tun da ya ga na fito hankalinsa yana kaina. Dan haka da sauri ya ƙaraso inda muke, mutane da dama har sun fara taruwa suna tambayar ba'asin abin da ya faru. Ni kuwa na murje idanuwa na nuna su Baba Sadi. Dr. Zakir ya ce, "Nur, lafiya kuwa? Me kike yi a nan? Waɗannan kuma ba su ne suka zo duba Hadiza yanzu ba?" Ina kuka na fara magana tare da cewa, "I, su ne dakto, kuma wannan mutumin shi da yayarsa su ne suka haɗa baki aka cuci rayuwar Aminiya ta Hadiza. Dan Hadiza ta daɗe tana bani labarin yana son ya lalata mata rayuwarta, amma ya rasa yadda zai yi." Wani irin kukan kura Dr. Zakir ya ca kuma wuyan Baba Sadi ya shiga dukansa, mutanen da ke wajen masu na yi sai da suka shiga dukan Baba Sadi. Nan da nan aka yi masa jina-jina, sannan suka saka shi a motarsa suka yi ofishin 'yan sanda da shi. Inna Lami da gudu ta fito waje ta tare taxi ta bis police station din. Wani irin farin ciki ne ya lulluɓe ni. Na tashi na karkaɗe jikina daga cikin ƙasar da nake ciki. Na koma cikin asibitin dan na san ko babu komai Dr. Zakir ba zai taɓa bari a cuci Hadiza ba. Ina koma cikin na tarar har Hadiza ta tashi daga barcin da take. Lanta ta ce, "A'a Emily, ina kika je ne haka duk jikinki da ƙasa?" Dan murmushi ne sannan ta ce, "Lanta, wani ɗan ƙaramin yaƙi na yi. Amma kin sanya aka yi yaƙin? Waye ya ci gasar?" Kallo na ta ita ma Inna Hafsatu da Hadiza suna min kallon mamaki suka ce, "A'a Nur, sai kin faɗa mana." Murmushi na sake yi tare da cewa, "To shikenan, ni na ci gasar, kuma daga yau Baba Sadi sai yayi nadamar abin da ya aikata akan wannan ƙawatawa. Sai yayi nadamar raba ta da mutuncin da yi. Ban ga mai taɓa Hadiza ya zauna lafiya ba. Duk wanda ya ce Hadiza zai taɓa, to ya san wace ce ya taɓo." Da sauri Hadiza ta tashi zaune tsam kamar babu wani abu da yake damunta, ta zaro idanuwanta biyu sannan ta ce, "Nur, me kike shirin aikatawa ko kuma me kika aikata? Kin san waye Baba Sadi kuwa? Kin san sharrinsa kuwa? Nur, me yasa baki yi shawara da ni ba kafin ki aikata duk abin da kika aikata din? Me yasa Nur, me yasa?" Ta faɗi hakan tana fashewa da kuka mai ƙarfin gaske. A hankali na matso kusa da ita na cire hannun da ta ɗora a kanta. Na ce, "Hadiza, kina nufin a bar Baba Sadi sannan a bar mara laifi a cikin laifi? Kina nufin a bar dukkanin azzalumi a cikin ƙasa su ci gaba da zalunci su tunda suna ganin suna da kuɗi? Tabbas ban san waye shi ba, amma na tabbatar kina tunanin abin da zai je ya dawo ko? To ki daina kokonto ko wani tunani, ni ina tare da Allah. Insha Allahu babu abin da zai faru sai alkhairi, kin ji ko?" A hankali ta kama hannaye na duka biyun sannan ta ce, "Nur, ba wai ina nufin a bar shi ya ci bilis ba, a'a, ni ba haka nake nufi ba, amma dai da kin yi tunani kin nemi shawara ta kafin yanke hukuncin nan." Kuka Hadiza ta kuma fashewa da shi sannan ta rungume ta ce, "Hakika Nur, bani da wanda ya fiki a duk faɗin duniyar nan. Nur, bana son ko kuda ya taɓa ki, bana son wani abu ya faru da ke, amma ni na san Allah yana tare da mu, shi zai taimake mu a bisa wannan zalunci da aka yi min. Nur, ko uban da ya kawo ni duniya sau ɗaya tak ya zo ya duba ni, balle kuma Inna Lami wacce sai yau ma ta zo ta." Dukan mu muka amsa da amin. Bayan ta gama kukanta ta ja addu'ar Allah ya mata sakayya. Lanta ta ce, "Yarinya, ina mahaifiyarki take? Ko Allah ya yi mata rasuwa ne?"
Labari ta bawa Lanta tiryan tiryan, tana gama faɗa ta fashe da kuka. Na rungume ta ina ɗan shafa bayan ta kamar jaririya. Inna Hafsatu da Lanta har da 'yar ƙwallonsa saboda tausayawa Hadiza baiwar Allah. Sai yamma su Lanta suka tafi, ni na zauna da Hadiza saboda babu kowa a wajenta. Bayan tafiyar su ina karewa Hadiza ayaba. Ina barewa Hadiza ayaba Dr. Zakir ya shigo. Na ji kunya sosai don babu hijabi a jikina. Dan kallon shi ne a sace, alamu sun nuna har ya je gida matin da gashi kayan da ya fita da su ba su ne ya dawo da su ba, farin yadi ne mai dan santsi, yayi masa kyau kuma sosai. Bayan mun gaisa sannan ya kalle ni ya ce, gaskiya Nur kin cika kawa ta gari. Ɗazun mun miƙa wannan mutumin ofis ɗin 'yan sanda, to an jima zan koma in ji yadda aka tsaya, don sai na tabbatar mutumin nan ba zai ci banza ba, kuma insha Allahu sai an ƙwarɓo wa Hadiza mutuncinta. Dukkaninmu godiya muka yi masa, ɗan murmushi ne kawai tare da ce masa na gode, amma gabana yana ta faɗuwa, ban sani ba ko hakan yana da alaka da kiran da Dr. Zakir ya yi mini. Bayan na gama na fita kafin Hadiza ta dawo. Shi kadai na samu a ofis ɗin nasa, yana zaune kan kujerarsa mai kyau yana ɗan jujjuyawa a hankali. Cikin nutsuwa ya kalle ni sannan ya ce, barkanki da zuwa Nur, haske maganin duhu. Dan murmushi ne na zauna a hankali a ɗan ɗarare. Wani irin kallo yake bina da shi sannan ya ce, Nur, dan Allah wata magana nake so mu yi da ke idan babu damuwa. A hankali na ɗago sannan na ce, ina jin ka dakto, da fatan dai lafiya. Dan murmushi yayi mai ƙara masa kyau sannan ya ce, babu komai Nur, ina fatan dai zaki amshi bukatata. Gabana ne ya faɗi ya ci kuma ci gaba da faɗuwa gaban nawa sannan na ce, insha Allahu dakto, in dai har bai fi ƙarfi na ba. A hankali ya taso ya ƙaraso inda nake zaune, ya tsuguna da gwiwoyinsa har guda biyu a ƙasa sannan ya ce, ina so ki aure ni Nur, shin zaki aure ni? Wace iriyar bugawa ƙirji na yi na fara magana kamar haka. Masu saurare, duka duka nan za mu dakata, ku dakace ma shirin mu na gaba.
Megabyte data akan kuɗi ₦225 kacal. Me kuke jira ne? Kawai ku shiga Play Store domin ku sauke manhajar Kankana D Data, inda za ku riƙa sayan data mai sauƙi da aminci. Kankana D Data ga sauƙi ga inganci. Domin kulla alakar kasuwanci za ku iya tuntuɓar manajojin kamfanin Kankana D Data akan lambar waya kamar haka: 08167927088. Kankana D Data, sai mun ji ku da alkhairi.